Abu na farko, lokacinku. Abu na biyu, hankalinku. Abu na uku, wato isarwarku inda Allah ya kai hannunku. Musulunci, da musulunci ba addinin Allah ba ne, da tuni an kai shi ƙasa. Musulunci yadda yake da maƙiya da masu yaƙarsa, in banda ya kasance musulunci addinin Allah ne, da tuni ba labarin musulunci. Don haka ‘yan uwa, abinda hutubar yau za ta yi magana, insha Allahu ta'ala, huɗuba za ta yi magana ne akan maudu'i na limadha yakrahuna shari'atul islamiyya. Me yasa suke kyamar shari'ar musulunci? Me yasa mutane suka taru? Ko za a cire wannan? Me yasa mutane suka yi taron dangi don a yaƙi shari'ar musulunci? Me yasa? To yau abinda za mu tattauna kenan. Babu ko shakka, bayan godiya ga Allah ta'ala da neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munana ayyukanmu. Wanda Allah ya gyara shi, baka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar, baka taɓa samun wanda zai gyara shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne, bi ma'ana ɗan aike ne na Allah. Allah ya aiko Annabi Muhammad wannan duniya don ya koya wa mutane tsare-tsaren Ubangiji, kamar yadda Allah ya aiko annabawa da manzanni tun daga Annabi Nuhu har zuwa yau don su koyar da mutane tsare-tsaren musulunci, wato shari'a musulunci. In aka ce shari'a, wasu mutane suna rudewa, suna zaton yanke hannu ake nufi. A'a, shari'a ta wuce yanke hannu kadai. Ana magana tsari gaba ɗaya na rayuwa, shi ake kira shari'a, tsarin rayuwa. To kaji, mu tambayi kanmu, alasna nahnul mukhatabuna bi hadhihi al-aya? Ba mu bane Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Jafiya aya ta 18? Allah ta'ala ya ce, thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan muka ɗora ka akan shari'a, akan tsari, ya kai Annabi Muhammad. Allah yana magana da manzanmu Annabi Muhammad, kuma da mu ake magana. Allah ya ce sannan muka ɗora ka akan tsari wanda za ka bi, shine shari'ar musulunci. Bayan Allah ya ce ya ɗora Annabi akan tsari, sai ya ce mashi fattabiha, ka bi wannan shari'ar, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamu, kada ka bi soye-soyen rayukan waɗanda ba su sani ba. Kar ka bari jahilai marasa ilimi su janye ka daga tsarin Ubangiji. Duk wani tsari da aka ɗora bawa, in dai ba tsarin Allah ba ne, ba zai taɓa jin daɗin duniya ba, bare kuma lahira. Kuma ka gwada ka gani, da aka ƙi bin tsarin Allah ɗin, daɗin muke ji? Muna cikin jin daɗi ne? Ko da kana ganin kana jin daɗi, ba jin daɗi kake ciki ba. Ka duba ka ga Turawa maƙaryata, babu wanda rayuwarsu ta fi wahala, ɗan karen wahala irin Turawa. Bincike ne ba kwa yi. Daga nan 1930 kadai, nan baya ba shekaru masu yawa ba, ana sai da mace a ƙasar Turai a karɓi kuɗinta. Mutum ya sai da mace. Duka wannan 'yancin da suke magana ƙarya ne. Nan da 1930 ba su waye ba. Amma mu fa, manzonmu Annabi Muhammad, sama da shekara 1400 da ‘yan kai, Annabi ya zo mana da ‘yanta mace daga bauta na mutane zuwa bautar Ubangijin mutane. Kaga mun riga su wayewa, amma mun yi sakaci har wani bature ya zo yana gaya maka. Shi yasa yanzu ka je Google, ka yi typing a Google, ka ce top 10 countries, top 10 countries with highest rape crime, ƙasashe 10 da aka fi wa mace fyaɗe a duniya. Na farko suka kawo Ingila, sai suka ce Amerika. Wallahi ƙasashen Turawa ne guda 10, su da inda aka fi ma mace fyaɗe. Mace ba ta da tsaro, ba ta da security na rayuwarta.
Sannan suka ce a ƙasashen nan za ka samu sama da kaso 50 na matan da aka yi musu sexual assault ko suka yi experiencing wani abu da ya shafi sexual assault. Sannan wani ƙasa ne mace tafi jin secure? Su ne ƙasashe irin Saudiya da sauransu, don mace tana rufe. Idan mace bata bayyana tsaraicinta ba, yaushe ma namiji zai yi sha'awarta bare har ya faɗa mata? Matuƙar mata suna yin tsirara fa, to fa namiji baligi, musamman matashi, ba fa wani birki gare shi ba, ana iya samun matsala so nawa, ko ba haka ba? Ai sai ka ga matan akan titi kamar awaki, za ka yi tunanin bin su. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa Musulunci yawa mata tsarin yin nesa da maza. Wannan abu ne ba baƙo ba, kuma mun sani. Ka duba littafin da ake ce Limazal Hijab, Limazal Hijab, The Hijab Why, sunan littafi ne, The Hijab Why. A ciki tun a shimfiɗa yake cewa extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her, and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Duk wanda ya san abin da yake ya san nan ana magana ne akan ilimi. Lokacin da suke magana akan tsarin su na tsare-tsaren kafirci, sai suke cewa wannan demokaradiyya shirkiya kufuriya, cewa in democratic system the people are their own rulers through a regime which they themselves make. But in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. We are the ones to change, not the system. The system is already there. Shi yasa aka cewa Annabi, an riga an tsara shari'ar, kai ma ba kai ka tsara ba, Allah ya tsara, ka bi. Wai me yasa nake mana wannan shimfiɗa? To bari mu ji. Duk yadda kake son mutum, kake kuma jinjina masa, idan ya zo da abin da ya ci karo da na Allah, ka rabu da shi, ka riƙe na Allah. Ka zama kana iya rabuwa da kowa in ya rabu da Allah. Akwai wani yaro matashi a shugaban ƙasan Burkina Faso, wani Ibrahim Traore. Duk yadda mutum kake son shi, idan ya bar Allah dole ka bar shi. Ni ina cikin masu son shi, ina jinjina masa a matsayin jarumi. To amma tun da ya samu tuntuɓe, bai yi karatun addini ba, bai san addini ba, to dole ya riƙa samun matsala da addini. Wannan ƙa'ida ce. Shi yasa jahilci ba ka da maƙiyi kamar jahilci. Ya fito ya yi wasu maganganu da yawa. Ga kaɗan daga cikin maganganunsa da na taskace, da kuma yadda za mu auna su da Musulunci, da kuma haɗarinsu ma cikin al'umma. Na farko, ya ce ƙasashen Larabawa su suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka don su yaɗa Musulunci. Larabawa ne suka yi wa Najeriya mulkin mallaka ko Ingila? Ingila. Ingila Musulunci ta yaɗa ko missionary? Missionary. Faransa ce ta yi wa Burkina Faso mulkin mallaka ko Larabawa? Waye ya yi? Kaga wannan ya nuna maka Ibrahim Traore ya jahilci tarihi, bai san tarihi ba, bi ma'ana jahili ne ta fuskar addini da fuskar tarihi. Dan da ya san tarihi, ya san Balarabe bai da alaka da yi wa Afirka mulkin mallaka. Hasali Afirka ne ma ta yi wa Larabawa mulkin mallaka. Akwai lokacin da ƙasar nan ta Ethiopia su ne super power, su ke wa Larabawa mulkin mallaka. Duk wanda ya karanta Alam Tara Kaifa ya san wannan tarihi, ko ba haka ba? Afirka, mu Afirka, mu ne Afirka, 'yan Afirka, mu muka fi ƙarfin da muka fi ƙarfin Larabawa. Amma kaga abin da wannan yaro matashi shugaban Burkina Faso abin da ya zo ya faɗa. Kaga abin da za mu ce, shi yasa muka ji shi yana fesa Larabci. Larabci yake ko Faransanci? Wannan maganan ma kanta da Faransanci yayi, wadda ake kiranta lugatul istimar, yaren mulkin mallaka.
Yanzu misali, wannan yaren da na ɗan yi bayani da shi na Turanci, wa ya ƙaƙaba mana shi? Turawa ne na mulkin mallaka. Haka aka ƙaƙaba wa Nijar Faransanci, aka ƙaƙaba wa Burkina Faso Faransanci, ba haka suka yi ba? Yanzu tsakaninmu da Nijar, in banda wani ya zo ya ja layi na banza, me bambancinmu da Nijar? Al'ada da addini duk ɗaya muke, amma sai Ingila da Faransa suka raba mu, su saci arzikin Najeriya, waɗannan su saci na Nijar. Haka fa ake yi, haka tafiyar take. Amma Ibrahim Traore bai tafi Islamiyya ba, ya yi tuntuɓe. Wasu kuma suna goyon bayan tunaninsa, ƙila ko dai jahilai ne ‘yan uwansa, ko kuma sun je na zagin Larabawa. Wallahi mu ba za mu daina yi wa Larabawa kara ba, ko don fitar manzon Allah a cikinsu, ko don fitar Alƙur'ani a cikinsu, kuma ba za mu goyi bayansu ba inda ba su yi daidai ba. An lura? Amma dai a nan wurin, to wannan Ibrahim Traore ya yi tuntuɓe. Daga ciki, wai a ƙoƙarinsa na tattaro adadin mutanen ƙasarsa, sai ya gano ɗalibai sama da 800 'yan Burkina Faso sun tafi ƙasar Saudiya, ko biza babu, suna koyo shari'a. Kaga wannan ma ya nuna maka jahilcin Ibrahim Traore, bai san Saudiya ba. Baka isa ka je Saudiya ba biza ba. Akwai yarinyar da na sani an manta passport ɗinta a hajjin bana, daga jiha ɗaya muka tafi. Tana Madina aka hana ta shiga, sai da aka sa ta a jirgi aka dawo da ita Najeriya, aka ɗauki abin aka sake maida ta. Saboda su Saudiya ba sa ɗaga ƙafa, ba compromise akan tsarin ƙasa. Kaga bai san Saudiya ba, amma wai har mutum 800 daga Burkina Faso suka shiga Saudiya ba visa. Kaga wannan ƙarya Ibrahim Traore yake. An lura? Ya jahilci Saudiya, bai san Saudiya ba, kawai yana jin zafin ƙasar, yana so ya soke ta, sai wannan ƙaryar cewa ɗalibi 800 sun tafi Saudiya. Saudiya ce kaɗai ƙasar Larabawa? Akwai ƙasashen Larabawa da yawa a Afirka, akwai Morocco, akwai Misira, akwai waye, ga sunan Algeria, duk ba Larabawa ba ne? Larabawa ne. Amma me yasa Saudiya kawai yake magana? Wai sun tafi babu biza, abin da ya gano kenan. Kuma wai sun tafi babu izinin hukuma. Mafi yawan yaran da suke tafiya karatun addini, to dama da izinin wa kake so su je? In ka ga mutum ya je karatu da za a samu kuɗi na engineering ko likitanci, sai 'ya'yan masu da shi. Ɗan talaka ana kai shi ƙasar waje yi karatu ne? Ana yi? Wanda suka tafi karatun addini, ka san wahalar da suka sha, na addinin ma suka tafi. To amma sai ya kalma guda biyu, wai sun tafi Saudiya karatun shari'a kuma ba tare da visa ba. Wannan magana tabbas ƙarya ce Ibrahim Traore ya yi, babu ko shakka. Kuma kowa ya yi ƙarya irin wannan bai dace ba a musulunce a ainihin ɗaga masa. Ka ce jahili ne game da wannan, ko kuma dai mulhidi ne, yana da manufa ta ƙiyayya na musulunci, sai yanzu yake fitar da wannan manufa ɗin. To kaji, sannan da ya magana cewa wai a ƙasar Burkina Faso ba a san mutum 800 ɗin sun fita ba. Da gaske ne ba a san sun fita ba? Kai, wannan ma ƙarya ce. So nawa muke zuwa Ghana da awa a nan airport sai an mana ƙwaƙwaf, binciken ƙwaƙwaf. Akwai ran da na dawo aka riƙe passport ɗina nan Ghana, Afirka na je. Yake cewa akan passport ɗina abin da ya gani sunana ne amma hoton mace. Sai na kau da kai kawai ban ji shi ba. Sai ya kira sunan mace, wai ni ne? Da ce kai ka san ai ba ni ba ne. Ba abin dariya ba ne wannan, rashin abin nan professionalism ne, rashin iya aiki ne. Ni ne na uploading abin, ni na ba kai na passport. Idan aka sami issue a passport, laifinku ne, ko ba haka ba? Ya aka yi muka je Ghana lafiya, muka dawo lafiya, muka shiga lafiya, muka fito lafiya? Wai an fita daga Burkina Faso mutum 800, ƙasar bata sani ba, kuma ba inda suka je sai Saudiya. Wato kaga wannan ƙarya ne, magana yake na suka shari'ar musulunci. Sannan ya ce wai mutum 800 ɗin duk ba su koyan sana'a, ba su koyan sana'a. Don Allah, malinta kanta ba sana'a ba ce? Ba profession ba ne? Yau in ce muku ni malami ne, na karanci Hausa, ban da aikin yi? Hausa ba yare ba ne? Da Hausa da French da Arabic da English duk menene? Languages ne. Idan na je makaranta zan koyar department na ina? Languages. Duk wanda ya san harkar ilimi ya san haka. Ko da language suka koya, a ce ba su da aiki, ƙarya ne. Shari'ar musulunci bata isa a koye ta ba sai shari'ar Bature. Idan ka tambaya, shari'ar Bature wa ya kawo ta?
Shari'ar Musulunci wa ya kawo ta? Jama'a, muna gane wannan? In kana so ka soki Musulunci, ka fito a waje, a fili, ka soki Musulunci. Ba kai ba, Fir'auna ya ja da Musulunci bai kai ba. Adawa, Samudawa, duk wanda ka sani a tarihi sun ja da Musulunci ba su kai ba, don Musuluncin na Allah ne, duniyar ta Allah ce, su ne suka ƙare, amma Musuluncin bai ƙare ba. Kai ka san ko a Najeriya yadda ake ƙoƙarin faɗa da Musulunci, in banda addinin Allah ne da tuni ba labarinsa, da tuni ya wuce. Amma da yake addinin Allah ne, kullum shiga ake yi. Haka Musulunci yake. Ba inda ake yaƙan Musulunci irin ƙasashen Turai, kuma babu inda ake shiga Musulunci a duniya kamar Turai. Ka je ka googling, ka ce "the fastest growing religion in Europe", za a ce maka Islam. A bana banan nan ma sunan da aka fi sa wa jarirai a duniya shine sunan Muhammadu Rasulullah. Sunan Manzon Allah aka fi sawa a duniya, sha'a man sha'a wa aba man aba. Ko kana so ko baka so, shine sunan da ya na ɗaya a bara a sunan da aka fi sawa a duniya a ƙididdigar su Turawan fa. Muhammadu aka fi sawa. Bana ma Muhammadu aka fi sawa, baran bara ma Muhammadu aka fi sawa, nan gaba ma Muhammadu za a fi sawa, har sai an waye gari duniyar gaba ɗaya ta koma bin addinin Annabi Muhammad. Za ku yi abin da za ku iya, amma wane mutum? Ibrahim Traore yake cewa manufar masu koyo shari'a, ku ji inda magana suke da haɗari. Manufar masu koyo shari'a a Saudiya, manufarsu su ƙarar da mu. Duk malami yanzu, misali mu malaman Najeriya da suka koyo shari'a, irin su Professor Mansur Sokoto, irin su Mansur Isa Yelwa, irin su Professor Sani Rijiyar Lemu, irin su Sheikh Jafar da ire-irensu, don Allah ilimin su amfanar da mu yayi ko ilimi ne na ƙarar da mu? Tsakani ga Allah, mu yi magana ta adalci. Waɗannan malamai da muke da su a Najeriya, waɗanda suka yi karatu Saudiya, suka koyo shari'a da sauran ilmummuka na hadisi da fiqh da sauransu, manufarsu shine su ƙarar da mu? Kuma me suka yi wanda ya nuna suna so su ƙarar da mu? Me suka yi wanda ya nuna suna so su kawo ƙarshen mu? Ka duba abin da yake faɗa, haɗarin maganarsa: suna zuwa Saudiya su koyo shari'a, manufarsu su zo su ƙarar da mu. Me haka ke nufi? Duk wanda ya koyi shari'a ɗan menene? Ɗan ta'adda. Ya ma faɗi hakan. To kaji, wai don ci gaba daga inda Musulunci ya tsaya a yaƙe-yaƙensa a ƙasar Afirka. Wai Musulunci ne zo yana yaƙa Afirka. Musulunci ko Turawa? Waye yaƙe mu? Ya sa wa iyayenmu padlock a baki, ya musu mulkin mallaka. Akwai inda aka kai mu wurin tarihi a Ghana, sai da na zubar da hawaye saboda yadda aka wulaƙanta ɗan adam. Akwai wani ɗaki da aka shigar da mu a ƙasa, idan an ɗebo bayi a ɗakin ake sawa. Ɗaki ne bai fi irin 15 by 15 ba, ƙafa 15, sai a sa mutum 300, 400, ba window, sai ɗan wani abu haka bai fi girman hannu ba. Nan za a sa su, ba fitowa, sai ran da za a wuce da su Turai, sai a fito da su daga wannan ɗakin, su bi underground, sai su wuce nan kawai. Daga nan sai jirgin ruwa. Akwai wata ƙofa da aka rubuta "Door of no return". Da na kalli wannan ƙofa sai da ni hawaye. Door of no return. Kai, ƙarya kake, baka isa ka cewa da ba zai dawo ba, wannan sai Allah. Door of no return, tunda aka yi ƙofar mutum bai taɓa shiga ba ya dawo, sai dai mutane guda uku, kuma su ma ba wanda ya dawo da rai, sun dawo ne a matsayin gawa. Wai su ne tarihi ya taskace su suka taɓa dawowa. Door of no return a Ghana. Ga inda za a kawo mace a yi mata wanka, baƙar fata, Turawan su gama lalata da ita su yadda ta. Matar Barack Obama, ta nan aka bi da uwayenta aka wuce da su. Da ta zo ta kawo fulawa sai da ta kuka yadda aka yi wa iyayenta wulakanci. Don Allah, musulmai ne suka yi haka? Saudiya ce ta yi haka? Me yasa kake ƙiyayya da Saudiya? Me suka tare maka? Me suka yi maka? Ga waɗanda suka yi wulakanci, suka yi cin mutunci, suka sanya wa iyayenmu kwaɗo a baka. Duk ba a yi ba ne? Duk mai hankali ya san an yi. Duka duka yaushe aka ba mu yancin kai da ake faɗa? Ba 1960 ba ne? Shekara nawa daga 1960 zuwa yau? Yancin ma indirectly muna still muna ƙarƙashin su.
Ko da ba kai tsaye ba, muna ciki har yanzu, muna ƙarƙashi. To shine yake faɗa cewa wai yaƙe-yaƙen musulunci da na wato Larabawa, ya ce wai masu koyo shari'a a Saudiya suna so su shafe su daga tarihi. Wannan maganganu na Ibrahim Traore, idan ka yi su ne da gangan fa, to za ka fita daga musulunci ne, domin yaƙar shari'ar musulunci kafirci ne, kafirci da gaske. Amma in jahilci ne, duk da jahilci ba uzuri ba ne, mutum i kiyaye bakinsa. Saudiya ba ita kaɗai ba ce musulunci, amma har yau Allah ya tsare Biladul Haramain, wannan ƙasa dai ta Makka da Madina, har yau ya tsare, Allah ya tsare su, ba inda ake koyo tataccen addini mai tsarki mai lafiya irin Saudiya har yau. Wannan ita ce gaskiyar magana, wannan shine gaskiya. Har yau ba inda da ya fi su, suna nan kuma kan addini. Idan mutum ya tashi, muna nan sai a gaya mana Saudiya ta buɗe gidan rawa. Har na je na dawo ban ga gidan rawan ba, ni ne ban gani ba, ko kuma dan ba aiki na ba ne, ban je wajen ba ne, da na ga gidan rawan. Amma na ga masallatai ban san adadi ba, na ga masallatai, na ga makarantu, wurare, kai littafan da aka bani sai da ne buhu 2 sadakan littafai, wani guda ɗaya ya fi dubu nawa, suna nan na zo da su. An buga su ne da kuɗi masu yawa, kuma an baka su kyauta ka je ka koyi addini. Yadda suke wa addini hidima, jam'iyya jam'iyya, ƙungiyoyi na yada addinin musulunci. Duk wanda ya yada musulunci fa yana taya annabi aiki ne. Duk wanda ya yada musulunci yana taya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aiki ne. In baka san wannan baka sani, har annabi ya koma ga Allah, rana ɗaya bai taɓa yin bacci ba face ya yada musulunci. Burin annabi shine kowa ya shiga aljanna, kowa ya san Allah, ya bauta wa Allah, ya shiga aljanna. Kuma wanda ke bin annabi, wannan shine burinsa. Wannan shine. Ka ce wai Saudiya an buɗe gidan ƙwallo, an buɗe gidan rawa, an buɗe gidan kaza, ƙila kai ka san shi, amma ni ban gani ba. Mu ɗauka ma sun buɗe, kai a garinku gidan rawa nawa ne? A garin babanka gidan rawa nawa? Me yasa baka faɗi shi ba? Inda aka haifi babanka an buɗe gidan rawa, an buɗe gidan ƙwallo, duk baka yi magana ba, sai na Saudiya. Ka hau tudun laifi, laifi tudu ne ko? Ka hau naka kana hangen nawa na wasu. Kuma an ce ma sharaɗi ne dan mutum yana Saudiya ba zai saba wa Allah ba. Zamanin annabi ba a saban Allah ba? Zamanin annabi ba saba wa Allah ba? Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya san abin da yake faɗa. An riga an fesa musu wata guba ta ƙiyayya da musulunci. Shi yasa na ce ku yi haƙuri, yau akwai abin da nake so in fito mana da shi dan ni da ku mu gan shi. Wannan fa sunan shi Ibrahim fa, Ibrahim Traore, musulmi ne fa, amma an juyar da kwakwalwarsa, yaƙar musuluncin yake, bai sani ba saboda bala'in jahilci. Kuma mafi yawan 'ya'yan musulmi yau haka aka mai da su. To kaji, in dai mutum zai yi karatun boko, ya yi jami'a, bai da karatun addini, zaka ga yana faɗa da musulunci, bai sani ba, bai sani ba. Shi yasa jahilcin addini matsala ne. Zaka ji an ce ɗan boko aƙida, mutumin da yake ganin addini matsala. A ba kwanan nan Sarki Sanusi na Kano yake cewa talaucin da ke arewa ya kai kaso 80, talaucin kudu bai wuce kaso 20 ba, kaza kaza da rashin ilimi, duk yana faɗan mu, mu ne muke cikin matsala. Gaskiya ya faɗa, amma ranka shi daɗe mai martaba, wani ƙoƙari kai don fidda mu daga jahilcin? Yaro nawa ka biya wa makaranta? Mun ga ka kai 'ya'yanka ƙasan waje sun yo boko, ɗan talaka nawa ka kai? Tambaya ga mai martaba, ko ba haka ba? Mai martaba sarki, don Allah, da ina da ina a matsayinka na sarkin Kano, gari mafi yawan musulmi da yawan mafi yawan al'ummar Najeriya, mutum makaranta nawa mai martaba sarkin Kano, Sarki Sanusi, ya kafa don ilmantar da 'ya'yan talaka? Makaranta nawa ka kafa? Ba suka bace ake so, me kai don magance matsalar? In za ka yi, za mu goya maka baya, amma kai ta sukar abun, ai kai ka san matsalar tun da kai ka yi karatu, ko ba haka ba? Ka san matsalar. 'Ya'yan talakawa an ƙi a ba su ilimi ne. Ni da nake magana da ku, saboda rashin samun sponsorship, wallahi sai da na shekara 9 a primary school, 9. Daga ƙarshe wani malaminmu, ba musulmi ba ne, ya ce wannan yaron ya daɗe kuma bai da wata matsala, ya za a yi ba za a kai shi sakandare ba? Ya ce da ƙarfi a kai ni sakandare.
Yasa na yi jarabawa na wuce sakandare. Da na je sakandare nan ma in tuntube in faɗi, zuciyar ce ke son karatu amma ba dama karatu. Sai da na shekara 8 ina sakandare. Kai, saboda gazawa ina science, saboda rashin kayan karatu na fita a science a matsayina na best student. Ina aji biyu a science na sake komawa art don can yake da sauƙi. Duk wannan ba tarnaki ba ne? Ina masu wannan surutun suke? Sun san da iri na guda nawa ne wanda ya bari ya kasa? Ina polytechnic shekara ta 2.5 na zama drop out, dole na bar karatun na fita. Ka zo kana mana surutu wai an ƙi yin karatu arewa, mu muke da jahilci. Mun sani, ranka ya daɗe, mai martaba sarki, muna da jahilci. Me kai dan kau da jahilci? Ni a matsayina na wanda ban samu dama irin taka ba, na kafa makarantu a ƙauyuka da birane. Kai kuma da kake ka san karatun, ka ma cin moriyar shi, da ina da ina ka kafa? Jama'a, muna gane matsalar? Dole ne a koyar da al'umma, dole ne a bada kuɗi. Har wannan ta'addancin Fulani, daga cikin abin da ya janyo shi hada matsalar jahilci da rashin koyar da su. Ban taɓa ganin bandit wanda ya digiri yana aiki ba kuma ya shiga bandit. Ban taɓa gani ba dai a zahiri, sai dai sharri da yarfe. Amma ya riga ya gane daɗin duniya kuma ya koma bandit, bai yiwuwa. Ashe bandit ɗin jahilai ne waɗanda aka zalunce su, aka hana su karatu, tare da cewa su ma azzaluman ne, miyagu ne, masu muguwar zuciya, marasa manufa akan ƙasarsu. To kaji, to da haka waɗannan maganganu na wannan Ibrahim Traore suna da haɗari gare shi, kuma suna da haɗari musulmi kada su saurare su, kuma ta gwada cewa da ƙiyayya da musulunci. Abin da zan faɗa kan shi don in wuce, idan yayi ne bisa kuskure dan bai da ilimi, Allah ya yafe masa kuma ya bashi ikon ganewa. In kuma yayi ne da sani dan ya yaƙi musulunci, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa, Allah ya rusa shi. Wannan shine iya adalcin da za mu masa. Inda gangan yake yi dan faɗa da musulunci, dan mun san ma ba zai iya ba, bai da ƙarfi da zai yaƙi musulunci. Waɗanda suke da ƙarfin ma sun buga sun bar musulunci. Ka je ka duba Kisra, sarki Kisra, lokacin da Annabi ya tura mai da wasiƙa don ya musulunta, haka ya kama wasiƙar Annabi ya kekketa. Amma darasin da bai ɗauka ba, ɗalibin manzon Allah fa, ba wai manzon Allah ba, ɗalibinsa da ya kawo masa wasiƙa, sai ya ishara, magana ma ba zai ba saboda girman kai, wai a karɓo wasiƙa a hannun shi. Sai shi ɗalibin ya ce, "Inna ma amarani Rasulullah, Annabi ya umarce ni an adfa ilaika yadan biyadin, Annabi ya ce ne in baka wasiƙarsa hannuna ni da naka. Wa ana la ukhalifu amran li Rasulillah, ni kuma ban saba wa Annabi in ya faɗa." Kai, tun daga nan karatun ya fara fita. Yanzu akwai wanda ake wa biyayya haka a bayan ƙasa? Ya ce in Annabi ya ce mun eh, ban sabawa, tunda ya ce in baka hannu da hannu, ko ka karɓa ko in koma. Dole aka ba shi dama ya taka shimfiɗar sarki Kisra, ya je ya miƙa mai takarda hannu da hannu. Bayan ya karanta ya yaga, labari ya kai wa Annabi. Annabi ya kalma biyu zuwa uku, ya ce, "Mazzaqallahu mulkahu", yanda ya kekketa takardar mu, Allah ya yaga mulkin sa haka. Ƙarshe wata rana, tun daga lokacin ya fusata, ya ce a je a kamo mai Annabi, a kawo mai shi, domin shugaban Larabawa gaba ɗaya, yankin Larabawa yana ƙarƙashin mataimakinsa ne. Shi ya ma fi ƙarfin ya hulɗa da Larabawa kai tsaye, sai dai ya hulɗa da mataimakinsa, mataimakinsa ya hulɗa da Larabawa, saboda ƙasƙancinsu da yake gani. Yanzu an samu wani ɗa daga cikinsu har yana mishi magana haka, sai ya ce a nemi kawai, ya tura mataimakin shi ya ce ka nemi rajulaini jaladaini, mutum biyu masu ƙarfin gaske, su je ƙasar Larabawa dan su ɗauko min wannan Muhammadu su kawo shi nan. Kai, bai sani ba, mahaukaci ne. Ya ce a je a ɗauko Annabi. Suka ci gaba da cin tafiya, suna zuwa wani kwana Maka Madina, suka ce ina ne hanyar Madina? Cewa kuke nema? Ce wani Muhammadu, ina yake? Ce yana Madina. Suka ce nuna mana hanya. Suka yi nan. Wannan da yake kiwo ya ruga yana gaya wa Larabawa, "Ƙurru ainan, ku kwantar da hankalinku, duk mai gaba da Muhammadu faqad tasadda Kisra li Muhammadi. Yau kan Kisra da Muhammadu faɗa ya ɓarke, don haka ku kuma huta, faɗan ya girma, ya fi ƙarfin ku. Ya je yana jin daɗi. Suna isa Madina suka ce kai ne wanda ake cewa Muhammadu? Ya ce ni ne. To mu Masu aike ne ko 'yan aike ne daga sarki Kisra, ya rubuto zuwa ga sarkin Muwani, ya ce mu zo mu tafi da kai, za ka tafi a hankali ko sai mun ɗauke ka? Annabi yana zaune cikin natsuwa, a natsa annabi yake. Sai annabi ya ce musu, to yanzu ku je ku huta tun da baki ne, ku ci abinci, kun sha tafiya, sai gobe ku zo mu yi magana. Suka je suka zauna, gari ya waye suka zo suka ce, hal a'adatta nafsaka lil mudhi ma'ana li liqa'i Kisra? Yaya, ka shirya kanka ne a je a ga sarki Kisra ko sai mu ɗauke ka? Sai annabi ya ce, laqad mata Kisra, sarki Kisra ya mutu. Laqad qatalahu sallallahu alaihi ibnahu Shirawaihi, Allah ya ɗora ɗansa na cikinsa a kan shi, ya kashe shi, ya mai juyin mulki. Lokacin ba waya. Suka ce, kai ka san abin da kake faɗa? Ya ce, inda na faɗa ku je ku bincika. Suka sake cin tafiya, suka dawo wajen sarkinsu, suka gaya mai. Sarkinsu ya ce, in dai abin da ya faɗa haka ne, labarin mutuwar Kisra ya tsallake ni ya tafi can wurin shi, to tabbas annabin Allah ne. Kai ƙaramin ƙwaro ne kace za ka faɗa da musulunci, ƙaramin ƙwaro ne kai. Wannan manyan ƙwari ake magana. Yana bai daɗe ba kawai sai ga takarda daga Shirawaihi, amma ba'adu, ni wane wane Shirawaihi ɗan sarki Kisra, na kashe babana sarki Kisra, na mai juyin mulki, don haka ka karɓa min ɗa'a da duk wanda ke ƙarƙashin ka, ni ne sabon sarki. Nan take yadda wasiƙar shi ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya fasa bin waɗannan, ya dawo ya bi annabi. In ka shirya faɗan za ka yi, ka zo ka shigo cikin dagar. Ba a faɗa da addinin musulunci, ba a faɗa da wannan shari'a ta annabi Muhammad, har ka riƙa suka shari'a. Annabi ya zo da shari'a. Shari'a yana nufin tsarin rayuwa, kuma duk ƙasar da ta zauna duniya ba ta da shari'a da take bi, ba ta da tsare-tsaren titi, ba ta da tsare-tsaren zamantakewa ko na gine-gine, ƙasar za ta zaunu ne? Duk inda kaga ta zauna lafiya, da mai take zama lafiya? Da tsari. Kuma shi ne abin da musulunci ya zo da shi. Iyakarta kenan fa. Amma sai mutum bai sani ba ya riƙa yaƙar shari'a. Idan kai magana sai ce Boko Haram. Mai alaƙar ɗan Boko Haram da shari'a musulunci? Ɗan Boko Haram musulmai ne? Inda musulmai ne, za su kashe mata? Annabi ya hana. Za su kashe yara? Annabi ya hana. Za su ƙona gida? Annabi ya hana. Wani irin ta'addanci ne Boko Haram ba su yi? Sahabban annabi ba su taɓa yaƙi sun kashe mace ba, ba su taɓa yanke bishiya ba, ba su taɓa ƙona gida ba. Sahabbai ba sa cin mutunci. Hasali ma in aka zo za a sare mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to ya tsira. Kuma ba ma taɓawa sai an taɓa mu. Kuma ko a ina, kowace irin shari'a, self defense ai abu ne wanda ya halatta, ko ba haka ba? Ya kamata a riƙa yin adalci. To bari ka ji kuma mu koma ɓangaren jahilai da masu ainihin sharhi daga ƙiyayya da musulunci. Wai wani yake cewa wai shugaban ƙasar fa yana ƙoƙarin tattaro kan 'yan ƙasarsa ne. Ba gaskiya ba ne. Eh, wai an fitar da su ba tare da sanin gwamnati ba. Ya za a yi a fidda mutum 800 a kai su Saudiya gwamnati ba ta sani ba? Awaki ne? Don Allah, awaki ne? Kai ka je kaga irin binciken da ake yi a ƙasashe in zaka shiga Saudiya, ila baka taɓa zuwa wata ƙasa bane, baka taɓa zuwa boda bane, kaga abin da ake yi, zaka gane mutum 800 ko awaki 800 ne sai kayi bayani, bare mutum 800. To kaji, eh, wai abin da yake cewa wai an kai su Saudi Arabia ne. Saudi Arabia, matsalar mutane da yawa shine Saudiya. Eh, wai yayi alƙawarin sai ya dawo da su. Ko ka dawo da su, ba za a daina karanta shari'a ba. Idan ni na ce ina son karanta musulunci, akwai laifi a ciki? Kirista nawa ya karanta Islamic studies? Ba za su kirgu ba. Bature nawa ya zo Najeriya ya koyi Hausa? Bature nawa ya zo ya koyi musulunci a Najeriya, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD a ƙasashe daban-daban? Kun ba musulmi ba ne, yana so ne ya san musuluncin. Kuma ba laifi ka koyi musulunci ka san shi, ba laifi. To amma ina daga cikin babban ƙarya da na ji wani yayi, wai Saudiya ta zo ƙasar Burkina Faso tana so ta gina musu masallatai 1000. Sai wannan Ibrahim Traore ya ce ba su son masallaci, su makaranta suke so da wuraren sana'a. Jama'a, muna ganewa? Mu ɗauka ma labarin haka ne, duk da ƙarairayi ne fa, mu ɗauka ma gaskiya ne. Ni ne nake da kuɗi na, ina so in gina makaranta in yi sadakatin jariya, domin annabi ya ce ka yi sadakatin jariya. Abubuwa guda uku in ka mutu su ne za su ma amfani.
Daga ciki akwai gina me? Akwai gina masallaci, gina makaranta. Hatta huɗuba na yi akan wannan, kuma na yi lakcoci akan wannan. Daga cikin gina sadakatin jariya akwai bina'ul mustashfayat alkhairiyya, akwai gina asibitin ma. Amma idan mutum ya ba da kuɗinsa a gina mai masallaci, baya halatta ka je ka gina mai makaranta. Shi mai ya gaya maka masallaci, to gina mai masallacin tunda kuɗinsa ne. Mutum ne ya wasiya ya ce, "Ni Alhaji ne, in na mutu kuɗina a gina min makarantar addini." Kar ka je ka gina mai masallaci da kuɗinsa. Idan nan ba su so, ka kai wani wuri, wai sai Saudiya ta fasa. Masallaci bai da amfani ne? Makaranta ba ta da amfani ne? A ina ne Annabi ya koyar da addini? Masallaci. Duk abin da Annabi ya yi, masallaci ne kotunsa, masallaci ne da ake koyan komi. Duk abin da kaga sahabbai sun yi na kama duniya da yaɗa musulunci, a masallaci aka yi. To don me za a kyamaci masallaci? Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, "Khairul biqa'i ala wajhil ardi," sai ce masajiduha. Wurin da ya fi ko ina alheri a bayan ƙasa, Annabi ya ce masallatai ne. Babu inda ya kai masallaci alheri. Ya ce mafi sharrin wuri a bayan ƙasa, in ji manzon Allah, ya ce aswaquha, kasuwanni ne. Za ka ƙaryata Annabi ne? Ka kai sanin Annabi ne? Jama'a, muna gane wannan? Musa abin da muke yi yanzu, wannan masallacin da muke ciki bai yi mana kaɗan ba? Ya yi mana kaɗan. Wayanda suke waje sun fi mu yawa, ko ba haka ba ne? Masallacin ya yi mana kaɗan. Kuma shi ma ba masallatan sun isa ba ne, gaba da musulunci ne. Masallatan ba su isa ba. Ka duba ka gani, nan ba coci ba ne kusa da mu, suna mai lakabi da 60,000 capacity, yana cin mutum 60,000. Filaye, za a yi filin ƙwallo a ciki, za a yi asibiti, za a yi makaranta. Mu nan a ina za a yi asibitin? In banda wani ya yi imani da Allah ya kafci wannan gurin ya yi masallacin, da za mu samu wajen sallan ne ma? Yanzu wannan masallacin in ya maida shi two bedroom, ƙananan kuɗi zai riƙa karɓa na haya. A misali, ai magana ake ta saboda Allah, ko ba haka ba? Ai wanda ya yi ma imani ya sa ya yi shi, imani ne. Yin masallaci alama ce ta imani. Kuma ka je Saudiyan ka gani, masallaci da makaranta da ko'ina gwamnati ke ɗaukar nauyi, wato equally. Malamin asibiti yana da albashi, limami yana da albashi, kowa gwamnati na kula da shi. Shi yasa Allah ya zaunar da su lafiya, suka zauna lafiya, kowa yana da aikin yi. Amma dan ni ina anakan lahu, ina malami ne wa'azi, kana kallo na ban da aikin yi, saboda wa'azi ba aiki ba ne ko? Haka mutane suke kallo. Wannan wulaƙanta addini ne. Wai abin da yake faɗa, wai an je za a gina wa Burkina Faso masallaci 1000, sun ce ba su so. Mu a zo a gina mana masallatai 1000, muna da inda ake buƙatar su yau. A yau in kana da mai gina masallaci, ya zo mu nuna mai fili. Mu muna da wuraren da za a gina masallaci. A nan ƙasar wuri nawa ne ake musulunta, ana so ƙauyen a yi musu masallaci, ba dama. Sun musulunta amma ba su da masallaci, sai dai a sa kwano a kare suna sallah. Wuri nawa ne a Najeriya? Suna da yawa. A can ɗin ma akwai inda ake son masallacin. Tsaba ƙiyayya ne kada a yi masallacin, shi ba shi yake so ba, a ba shi kuɗi. To kaji, duk wanda ya ɗauko faɗa da shari'ar musulunci ba zai kai ba, wallahi azim, kowane ne. To kaji, daga ciki wai yana so a gina wuraren da za a wayar da kan mutane. To ai shi ɗin bai waye ba. Babu wayewa da ta kai wayewar musulunci, Islamic civilization. Musulunci ne ya fara kafa jami'a ta farko a Morocco. Yarinya matashiya mace ita ce ta fara first university. Aka zo ake karatun zamani, a buɗe jami'a, mace ce ta fara yi a ƙasar Morocco, musulma balarabiya. Ka je ka duba tarihi, abubuwan da aka yi na wannan fanka da kake kallo, da jirgin sama da mota, malaman musulunci ne, scientist, su suka fara ƙagarsa. Mu ba masu duhun kai ba ne. Ba irin mutumin da babu mai ilimi a majalisar manzon Allah, amma mutum ya zo shi yana sukan musulunci. To kaji, wai abin da yake cewa ɗalibai sun tafi Saudiya don su koyo ta'addanci. Na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ba a koyar da ta'addanci a Saudiya. Idan ka ga mutum yana ta'addanci, halinsa ne. To misali, su Bello Turji a Saudiya suka koya? Shekau Saudiya ya je?
'Yan ta'adda a Saudiya suke koyo, ƙarya ne wallahi. Saudiya ba ta koyo da ta'addanci. Mu gyara zuciyarmu, da yawa zuciyarmu ba ta da kyau. Ka rasa inda za ka yi gaba da shi sai garin manzan Allah. Suna faɗa da Turawa, kai kuma kana faɗa da su. To kaji, wai don koyo ta'addanci. Daga cikin mutanen da suke goyon bayan wancan mutum, wani ya fito yana cewa idan mutum ya zo zai musulunta, ku ba shi musulunci. Idan mutum ya zo zai musulunta, amma neman faɗa ne, neman fitina ne, ku tafi ƙauye kuna musuluntar da mutane. Wai neman fitina ne. Kenan abinda Annabi ya yi, yana bi gari gari, ƙabila ƙabila, yana musuluntar da mutane, fitina Annabi ya yi? Annabi da ya tura Mu'azu ɗan Jabal Yaman wajen Kiristoci, Annabi ya tura ɗalibinsa Mu'azu ɗan Jabal, ya ce ka je Yaman, za ka tadda mutane ahalul kitabi, ka fara kiransu zuwa ga musulunci. In sun karɓa, ka ce musu sallah biyar. In sun karɓa, ka ce musu zakka. In sun duk Annabi ya bashi yadda zai bi. Annabi ya tura shi fitina kenan? Muna tambaya ne. Annabi ne ya tura almajirin Abu Dharr Ghifari ya musuluntar da kabilar Banu Gifar da Bani Aslam. Wannan ma fitina ce? Fitina ce Annabi yayi, ko ba haka ba? Za mu tambaye ka ne. Wai wani ne, wato addini yayi arha, wanda bai san shi bai fito na magana a kai. Wai yana ishara ne ga waɗancan matasa, wani Malam Adam Ashaka da wani Baban Cinedu da suke yawon musuluntar da mutane. Allah ka tsare rayukansu, Allah ka tsare mutuncinsu, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi, da su da masu irin aikinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Yawon musuluntar da mutane, Allah da kansa yake cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini. Aya tana ƙarshen Suratul Tauba. Ina ma da a samu wasu mutane daga cikin musulmi su fita, musamman su ciru su je neman ilimi, liyatafaqahu fi dini, dan su koyo addini, wal yunziru qaumahum, su dawo su yi mutanen su wa'azi, la'allahum yahdharun, ko sa ji tsoron Allah. Ashe Allah ya san da fitan wasu mutane dan neman me? Neman ilimi. Imamul Bukhari ya yi yawon neman ilimi, Imamu Shafi'i ya yi yawon neman ilimi. So yawon neman ilimi ba yawon ta'addanci ba ne. Ya kamata mutum ya san wannan kuma ya kiyaye wannan. Dole ne a gaya wa mutanen su san cewa ‘ya'yanmu ne aka ɗauka irin wannan hayar suke sukan musulunci fiye da yadda ake zato. Har wani ma ya ce ya fi son wanda ban so in kira suna, wanda yake addinin su ba ɗaya ba amma yaran su ɗaya ko garin su ɗaya, ce ya fi son shi akan Balarabe, akan Balarabe musulmi. Kun dai gane magana ko? Ya fi son shi. To kaji, a wannan gaba wallahi zan jinjina wa shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai wasu abubuwa da shugaban ƙasar Nijar da Prime Ministersa suka tsare wa mutanen ƙasar, Prime Minister Lamine Zeine. Allah ƙara haɗa kansu kuma Allah ya taimake su. Daga cikin abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, ya mai da hankali ne kan gina ƙasarsa, ba suka shari'a musulunci ba, kan gina ƙasar. Ya mai da hankalinsa akan ya za a yi tsare ƙasarsa, ya ba 'yan ƙasarsa tsaro. Ya mai da hankali akan tattaunawa da malamai da masana. In na ce malamai, ba sai na addini ba, malaman jami'a, masana kaza, masana kaza. Za ka riƙa ganin tarurruka a ƙasar Nijar, duk kana gani a midiya, wanda shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yake yi da masana a ƙasarsa don yadda za a gina ƙasar, a kawo ƙasar su ci gaba. Wannan shine abin da muke nema, shine abin da muke zato. Shugaban ƙasar Nijar ya buɗe ƙofa ta shawara ga duk wanda yake so ya bada shawara a matsayinsa na ɗan ƙasa, sawa'un mai ilimin addini ne ko mai ilimi ne na zamani. Amma mu wani hali yake ciki? Sai wani ya fito daga wani wuri yana suka shari'ar musulunci. Mai shari'ar musulunci ta kare maka, mai ta tsare ma? Waye zai ji daɗi a ce an ɗaura auren uwarsa ba kan shari'a ba? Kana zama ɗan halal ne idan an ɗaura auren uwayenka kan shari'a, ko ba haka ba? A ɗaura auren uwayenka kan shari'a, to yanzu ka zama ɗa. Idan kuma a titi aka haɗu aka yi banka banka, aka yi abin da aka yi, ka fito, kaga ba ɗa bane kai, kawai ɗan titi ne. Shari'ar musulunci ba abin da bata kare mana ba.
Ta kare mana mutunci, ta kare mana daraja. Fitowa ana suka shari'ar musulunci, ko kai ka goyi baya a soki shari'ar musulunci, ba ƙaramar ɓanna ba ce. Shi yasa kafin a fara yin wannan magana na ce zan ba mu haƙuri saboda yanayin lokaci da za a ja, kuma wannan ɗan ƙaramin tsokaci ne. Shi yasa ma abinda huɗubar ta ƙunsa magana ne akan wannan. Idan Allah cikin ikonsa ya raya mu zuwa satin gaba, to insha Allah za mu ji fassarar wai ita wannan shari'a mecece ita, kuma me yasa ake bin wannan shari'a? Shin shari'a tana nufin a yanke hannu, ko a gutsure mutum kafa, ko a jefe shi da dutse? Haka shari'a take? Ko ma menene ma tsarin musulunci? Akwai wani wanda ya rubuta littafi ya ce shari'atul islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa fi kulli makan. Shari'ar musulunci ta dace da kowane irin zamani da kowane irin wuri. So don haka nan ba laifi bane mutum ya je ya koyi shari'a. Sannan kuma daga ƙarshe, zaton da ake wa malamai a sani ƙarya ne. Malamai suna sana'a, malamai suna sana'a, wasu na da wuraren sana'u daban-daban. Na sani malamai suna sana'a, wasu na noma. An sha nuno Sheikh Sani Yahaya Jingir a gona, an sha nuno Sheikh Abdullahi Bala Lau a masana'antarsa, ko ba haka ba? Suna sana'a. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, na san sana'u da yawa da yake yi, kiwon kaji, kiwon kifi, kiwon kaza, kiwon kaza. Na san malamai da yawa suna sana'a, amma saboda ƙiyayya, wai duk wanda ya koyi shari'a bai da aiki, bai da aikin yi. Yanzu kana nufin mu nan zaune gari banza ne? Kai ka san ƙarya kake, ko ba haka ba? Ba zaune gari banza muke ba, muna da sana'a. To kaji, muna da abin yi. Mutane me yasa suke rena malamai? Ni na hau mota ta fi guda 15, kuma wallahi duka da kuɗi na nake siya, kuma kowace sabuwa da kuɗi na nake siya. Na tafi umara sau biyu, da kuɗi na nake zuwa. Muna sana'a. Amma idan mutum ya rena addini, yana so ya zagi addini, ya ci mutuncin addini, sai ya riƙa zagin malamai. Sun je sun koyi shari'a don su kashe mutane. Wa kaga mun kai wa hari? Hasali ma mu ake kai wa hari. Ba a kashe Sheikh Jafar ba, ba a kashe Sheikh Albani ba, ba a kashe abin da ɗan mai shiya ba da sauransu. Malaman ake kashewa saboda sun faɗi abin da ya saba maka ko abin da baka so, kuma dole a faɗi. Shi sa Allah ta'ala ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Lalle waɗanda suke kashe annabawa da suke wa'azi da manzanni da masu wa'azi, kai musu bishara da azaba mai radadi. A ƙarƙashin wannan aya, in ka duba tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min ulama na Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, yace rana ɗaya fa aka kashe annabawa 40 saboda wa'azi. Aka samu mutum 70 suka shiga aikin wa'azi. Shi wa'azi ba talauci ke sa a yi wa'azi ba, kamar yadda wasu ke faɗa, ba haka abin yake ba. Asali ma akwai annabawa masu kuɗi irin su Annabi Sulaiman, ga kuɗi ga mulki. To kaji, ko yanzu ma akwai malamai 'yan gayu, ga kuɗi ga ilimi. Yawwa, a baka ilimi a baka sadaka. Allah ya yarda, Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa, 'yan uwa, saboda yanayin lokacinmu insha Allah za mu tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salati.